Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
Za ku ji cewa Najeriya ta ware biliyan 60 na ciyar da 'yan firamare a shekarar 2025. A Gabas ta Tsakiya, za ku ji cewa ƙungiyar Hamas a Gaza ta tabbatar da mutuwar shugaban 'yan sanda da mataimakinsa a harin da Isra'ila ta kai a arewacin zirin Gaza. Za ku ji cewa ana fargabar sabuwar gwamnatin Siriya za ta sauya manhajar ilimi a Siriya. Haka zalika, Isra'ila ta sake yin ruwan bama-bamai a Gaza inda ta kashe Falasɗinawa sama da 60. Aƙalla mutane 27 ne suka mutu an kuma ceto wasu da dama bayan da wasu jiragen ruwa biyu suka nutse a gaɓar tekun Tunusiya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta ware Naira biliyan 60 domin ciyar da 'yan makarantar firamare a sassa daban-daban na ƙasar a cikin kasafin kuɗin shekarar 2025. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa kafin a sauya ministan ilimin ƙasar ya fara sanar da hakan, wanda dama shirin ciyar da ɗaliban yake ƙarƙashin ma'aikatarsa, kafin daga bisani a mayar da shi ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa. An ware wa ma'aikatar ilimi kuɗi Naira biliyan 348. Har wa yau, ma'aikatar ilimin za ta samu Naira biliyan 50 domin tallafawa shirin mayar da yaran da ke gararan kan tituna makaranta. Akwai wani kuɗi na daban da za a samar da kayan karatu a makarantun firamare da sakandare a dukkanin jihohi 36 na Najeriya. Ƙungiyar Hamas a Gaza ta tabbatar da mutuwar shugaban 'yan sanda da mataimakinsa a harin da Isra'ila ta kai a arewacin zirin Gaza. Yawancin waɗanda suka mutu mata ne da ƙananan yara a harin da aka kai sansanin 'yan gudun hijira na Al-Mawasi, inda Isra'ila ta bayyana da tudun mun tsira. Hotunan bidiyo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda tankuna ke ci da wuta. Wata ganau, Aida Muhammad, ta ce da misalin ƙarfe 1 na dare, gaba ɗaya sansanin ya karaɗe da ƙarar hare-hare, wanda ke bacci suka tashi a firgice kowa yana gudu. Birnin Khan Yunis dai wuri ne da sojojin Isra'ila suka ƙara umartar Falasɗinawa su koma, da romon bakar za su baiwa fararen hula kariya, amma hakan ba ta samu ba. Rundunar sojojin Isra'ila dai ba ta ce komai ba, amma ta sha zargin Hamas da sajewa cikin fararen hula da yaƙin ya raba da mahallansu. Ana nuna damuwa kan yiwuwar sabuwar gwamnatin 'yan tawaye a Siriya za ta sauya manhajar karatu ba tare da tuntuɓar 'yan ƙasa ba. Shafin sada zumunta na Facebook ɗin ma'aikatar ilimin ƙasar ne ya wallafa abin da sabuwar manhajar wacce ta ƙunshi yawancin darussan addinin Musulunci da sauke duk wani abu da ya shafi zamanin mulkin hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad daga dukkanin darussan da ke ciki. Tuni masu fafutuka a Siriya suka kira gagarumin zanga-zanga gabanin buɗe makarantun a ranar Lahadi mai zuwa, za su nuna adawa kan duk wani matakin da gwamnatin za ta ɗauka na sauya manhajar ilimin ba tare da tuntuɓar 'yan ƙasa ba domin jin ra'ayinsu ko shawara ba. Wasu 'yan Siriya dai sun yi maraba da matakin, yayin da wasu ba su amince da hakan ba, da ƙorafin wani ƙoƙari ne na gwamnatin na yin hukunci ba tare da jin ra'ayin iyaye ko ɗalibai waɗanda abin zai shafa kai tsaye ba. Sojojin Isra'ila sun yi ruwan bama-bamai a yankin da ake kira yankin jin ƙai na Al-Mawasi a kudancin Gaza, inda suka kashe Falasɗinawa aƙalla 12 yayin da ake ci gaba da kai wasu hare-haren a duk faɗin yankin, tare da kashe aƙalla mutane 63, inda jarirai bakwai suka mutu sakamakon sanyi a Gaza.
Wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane takwas, yayin da mutanen da suka rasa matsugunninsu ke kokawa sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ya mamaye matsugunin na wucin gadi. Aƙalla mutane 27 ne da suka haɗa da mata da ƙananan yara ne suka mutu, yayin da aka ceto wasu 83 bayan da wasu kwale-kwale biyu suka kife a kusa da ƙasar Tunisia, kamar yadda hukumar tsaron ƙasar ta sanar. Kwale-kwalen guda biyu na wucin gadi sun tashi ne daren 31 ga watan Disamba zuwa 1 ga watan Janairu. Kwale-kwalen sun nutse ne a cikin ruwan da ke kusa da birnin Sfax da 'yan gudun hijira da ke neman zuwa Turai ke amfani da shi ba bisa ƙa'ida ba. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.